Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law aliman nasu ma fi ramadana latamannaw an takuna sanatu kullaha ramadanu. Da mutane sun san abin da ake samu a cikin watan Ramadana na lada da gafara, to da sun yi fatan cewa shekara gaba ɗaya ta zamanto, wato watannin 12 nan dukkan su zamanto watan Ramadan. Ya 'yan uwana musulmai, babu shakka watan alkhairi ya tinkaro, wato ya tinkaro mu, watan wato ninnin kalada ya tinkaro mu. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya isar da mu ga watan Ramadana cikin koshin lafiya, ya ba mu ikon azumce wannan watan na Ramadana cikin koshin lafiya. Mu yi ƙoƙari mu tanadi wato ayyuka waɗanda suke wanda za mu ninninka a cikin wannan wata na Ramadana. Kar mu ga wannan shekara azumi ya zo ya same mu cikin kunci, cikin wahala. A'a, wannan ba sabon ba ne, ba wato ba farau ba ne a tarihin musulunci. Don haka za ka iske cewa watan Ramadana, wato don azumin Ramadana ya zo, ba shine lokacin sauƙi ya zo ba. A'a, idan azumin Ramadana ya watan Ramadana ya shigo, wato watan ƙarin lada, ninninka ayyuka ne ya shigo. Ka sa wa ranka cewa watan Ramadana ba watan hutu ba ne, ba watan kwanciya ba ne, ba watan bacci ba ne. Wata ne wadda yake za a raya shi da karatun Alƙur'ani, za a raya shi da ƙiyamun laili, za a raya shi da wato salloli waɗanda suke na asham, za a raya shi da roƙon Allah, za a raya shi da istighfari, za a raya wannan wata da hailala, za a raya wannan wata da ayyuka wanda suke na alkhairi, sadar da zumunci, ciyar da abinci, taimakawa gajiyayye, tuna Allah, daɗa kusanta gare shi da tuba da mai da al'amari zuwa gare shi. Saboda haka Ramadana wata ne wanda yake ɗauke da ayyuka wanda suka yi na alkhairi. Daidai wannan gaba ina kira ga 'yan uwana almajirai, a yi ƙoƙari a yi tsaye don karantar da mutane tauhidi, a nuna masu Allah, a yi tsaye a karantar da mutane wajen tuba, mai da al'amari ga Allah, a yi tsaye a nuna masu cewa wannan azumi na Ramadana, wannan wata na Ramadana na wannan shekara da muke ciki, to wata ne, lokaci ne, dama ce, yanayi ne, jarrabawa ce wanda Allah subhanahu wata'ala yake jarraba bayansa a irin wannan lokacin. Don haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu daman cin wannan jarrabawa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka ji ƙasar Saudi ta sassauto akan cewa aikin hajjin nan da ake ganin kaman ba za a iya yi ba, to in Allah ya yarda za a yi aikin hajji, sai dai kawai yawan jama'ar da suka saba yin aikin hajjin nan su ne za a rage. To ba ma aikin hajji ba, hatta ayyukan umra da aka saba yi a cikin watan Ramadana, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala nan ba da daɗewa ba za a buɗe hanya dama yadda waɗanda suka biya kuɗaɗensu don zuwa umra su samu daman yin umra a cikin wannan azumi, a cikin wannan watan Ramadana. Daga nan kuma wanda suke shirye-shiryen zuwa aikin haji su samu daman ci gaba da shirye-shiryensu, kamar yadda wato hukumomin alhazai na jihohi da waɗanda suke matakin tarayya yadda za su ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda aka saba. Yawan jama'a, wato rage yawan jama'a shine mafi alkhairi akan a ce an dakatar da aikin hajjin baki ɗaya. Wannan matsala ce babba wanda za su shafi duniya baki ɗaya. Idan musiba ake gudu ko ita ake fuskanta ya sa ake ganin wato hakan shine daidai, to ai kusanta ga Allah shine mafi a'ala. Domin kusanta ga Allah da salloli da azumi da nafilfili da addu'o'i da karatun Alkur'ani, wannan shine wanda yake wajibi, shine kuma zai sanya bawa in ya daga hannunsa sama ya roki Allah, Allah yakan amsa addu'arsa, yakan biya masa bukatunsa. Don haka nan ya uwana musulmai.
Kada mu karaya, mu mai da al'amarinmu ga Allah. Shine ya halicce mu, shine ba mu, wato yake umurtan mu da yin waɗannan ayyuka waɗanda suke na ibada, tsayuwa yin sallah cikin jam'i, tsayuwa na khamsu salawati, tsayuwa ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa wato mun ninninka himmanmu fiye da yadda yake baya, mun ninninka ayyukanmu a cikin wannan wata na Ramadana, wato fiye da sauran shekaru waɗanda suke baya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan daidai, ya samu dace.